لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Imam Tirmidhi, Ibn Majah ya fitar da hadisi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana faɗar cewa inna baina yaday sa'ati laharjan, lalle gabanin tashin alkiyama za a samu kashe-kashen rayuka. Abu Musa al-Ash'ari ya ce sai muka ce ya Rasulallah, mal harju? Annabi ya yi amfani da wata kalma alharju. Sai suka tambaye shi menene alharju? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alqatlu, shine kashe-kashe. Sai suka ce ya Rasulallah, wasu daga cikin sahabbai suka ce ya Rasulallah, inna naqtulu al'ana fil am al-wahid min al-mushrikin kaza wa kaza. Ce ya Rasulallah, ai ko yanzu ma a duk shekara yaƙe-yaƙen da muke yi tsakaninmu da mushrikai muna kashe musu mutane kaza kaza kaza. Wato in kisa kashe-kashe ne kamar ai yanzu ma ana yi, tunda akwai yaƙe-yaƙe tsakanin musulmi da kafirai a wani lokaci, kuma ana samun salwantar rayuka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, walakin taqtulu ba'dukum ba'da. Ya ce laysa al-mushrikina, ba kisan waɗanda kuke faɗa da su mushrikai ba, ba wannan ake nufi ba. Za ku riƙa kashe junanku ne, sashin ku ne zai riƙa kasa shashi, hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa ibn ammihi wa dha qarabatihi, har sai ta kai mutum ya kashe maƙocinsa, ya kashe ɗan baffansa, ya kashe wani makusancinsa. Sai wani daga cikin mutane, wasu daga cikin mutane da suke gurin, wato sahabbai, suka ce ya Rasulullahi, aw ma'ana uquluna dhalika al-yawm? A lokacin kuma hankulan mu suna tare da mu, domin mai hankali ba sai kashe maƙocinsa ba, ya kashe ɗan uwansa, ya kashe ɗan baffansa, ya kashe makusancinsa, ya kashe. Ana kamar aiki ne na mahaukata. Sai suke cewa Rasulullahi, kuma da hankulan mu a lokacin? Annabi ya ce la, babu hankali. Ce za a zare hankulanku daga tare da ku. Ce tun za'u uqulu aktharin nasi fi zalika al-yawm. Hankulan mutane da yawa a lokacin zai zama babu shi, babu su tare da su. Sannan daga baya wa yakhlufu ba'dahum haba'an minan nas, zo wasu mutane waɗanda suke marasa hankali, marasa tunani, marasa kan gado, su zama su ne za su maye gurbi. La uqula lahum, ba su da hankali. Wato wani hadisi da ire-irensa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa na alamun tashin alkiyama, na yake cewa la taqumu as-sa'a hatta yakthura al-harju. Qalu wa ma al-harju ya Rasulullah? Qala al-qatl. Hadisi ne fi sahihaini. Nabi ce alkiyama za ta tashi ba sai zubar da jini da kashe-kashe sun yawaita. Sai ya Rasulullah, menene alharju? Annabi ce kashe-kashe, zubar da jini. Annabi sallallahu alaihi wasallam anan yake nuna da sahabbansa ba wai zubar da jinin yaƙi irin wanda yanzu ake yi tsakaninku da wanda ba musulmi ba, kuke yaƙar juna ana kashe-kashe, ba irin wannan ba. A'a, ku ya junanku musulmin za ku riƙa kashe junanku, za ku riƙa zubar da jinin junanku, har ta kai mutum ya kashe maƙocinsa, kai ba maƙocinsa ba ma ɗan baffansa, cousin ɗinsa, kai ba ɗan baffansa ba ɗan uwansa. To yau muka duba za mu ga abin da yake faruwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya. Akwai hadisi a cikin Adabul Mufrad, hadisi a cikin Al-Adabul Mufrad, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la taqumu as-sa'a hatta yaqtula ar-rajulu akhahu, hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Alkiyama ba za ta tashi ba har sai ta kai mutum ya kashe maƙocinsa, ya kashe ɗan uwansa, ya kashe ma babansa. Yau mu duba abin da yake faruwa ba da nisa ba a cikin mummuna musulmi nan namu na arewacin Najeriya. Mu ji irin labarurruka da kullum suke fita na kashe-kashe, a sace mutum a ce a kashe shi. Kaga an haɗa baki da ƙani an sace wa, an haɗa baki da maƙoci an sace maƙocinsa, an haɗa baki da wani ma'aikaci an sace mai gidansu, an haɗa baki da ainihin mata an sace mijinta.
An haɗa baki da ƙani an sace wansa, ko kowa an sace ƙaninsa. Wannan kusan labarurrukan suna nan suna ta fita, kullum jin su muke yi. A irin haka ma a yi kisa. Sau nawa nan aka ce an haɗa baki da wani wanda yake a matsayin uba ga yaro, an sace abin nan, an sace ɗan uwarsa ko ɗan ‘yar uwarsa, kuma ƙarshe an je an kashe yaron. To kuma a kwanan nan har ma an fara ‘ya'ya su sace ubansu, kuma su yi sanadiyar mutuwarsa, sace ubansu kuma su kashe shi. Ka duba ka ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam sama da shekara 1000 ya faɗi wannan magana, sama da shekara 1400. Yauce la taqumu as-sa'a hatta yaqtula ar-rajulu jarahu wa akhahu wa abahu. Alƙiyama ba za ta tashi ba har sai ta kai mutum ya kashe maƙocinsa saboda abin duniya, ya kashe ɗan uwansa saboda abin duniya, ya ma kashe babansa saboda abin duniya. To kaga wannan masifa ce ba ƙanƙanuwa ba, kuma ba komai yake jawo ta ba illa san duniya da neman abin duniya, abinda mutum ba zai amfane shi ba a nan duniyar, sannan kuma ya je lahira ya gamu da tilin azabar Allah, ya haɗu da fushin Allah, wanda ya fi komai tsanani, ya fi komai muni. Ku duba ku ga waɗanda yau suke satar mutane, a je nan a yi kidnapping ɗin mutane, a je a karɓi kuɗin fansa, a je can a yi kidnapping ɗin mutane, a karɓi kuɗin fansa. Ƙarshe kuma rayuwar ba wani amfana ma za su yi da kuɗin ba. Kwana biyu ka ji an ce an kashe su, an kashe, ya tara an kashe, ya tara an kashe. Me amfanin wannan rayuwa? Ka tara dukiyar da baka ci ta ba, bata amfane ka da komai ba. Ka tafi da tsinuwar mutane da haƙoƙinsu a kanka. Ka je ka haɗu da fushin Allah, kuma ka koma zuwa ga Allah subhanahu wata'ala mahalicci, wanda ya maka mummunan tanadi tun daga kabari. Wace riba ake samu? Dukkan wani wanda yake yau dan fashin daji mai tare mutane, yana fashi, yana satar mutane, ka tambaye su wani daɗi suke ji, ba wani daɗi da ake ji. Ka saci dukiyar da ba za ka iya zauna ka ci ta ba. Da sun saci zuciyar an karɓi kuɗin, kuma za a je a bawa masu sayar da makami, a je a sayi makami da su, ko a je a sayi ƙwaya. Baka samu shigowa cikin jama'a ba, ballantana ma har ka ji daɗin dukiyar da ba za ka zama cikin jama'a ka ci ta ba. Wanda zai ji daɗin dukiyarsa shine wanda zai zo cikin jama'a ya gina gidansa mai kyau, ya samu abin hawansa mai kyau, yana da mutane da za su kewaye shi suna masa fadanci, yana jin daɗi. To ka wani dukiyar da ka sata ba za ta taɓa barin ka kai wani abu irin wannan ba. Ka saci zuciyar makara daji, kana jin tsoro. A kwana biyu sai a ce ina ai an kashe wannan babban mai satar mutane. Ina riba take a nan? Illa bakar asara da mutum zai jawo kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi komai, sai dai ga wanda bai sani ba. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan halin da yau muke ganin sa yau gashi da ido. Sahabbai a lokacin mamaki suke yi, mamaki suke su sun zaci ana nufin faɗa ne tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba, yaƙi irin wanda aka sani ana yi. Ce a'a, ya junanku ne za ku riƙa kashe kanku. Suka ga aikuwa mai hankali ai ba zai yi wannan ba. Duk mai hankali ba zai riƙa kashe ɗan uwansa ba, ba zai riƙa kashe nashi ba. Shi da zai ba wa nashi kariya kuma ya zama shi yake kashe shi. Larabawa a jahiliya, mutum ɗan uwanka ba ruwanka da ma me yayi, in dai maganar sace, in dai abin da ya shafe shi ne, mutum zai tsaya kare shi da gaskiya ko ba gaskiya. Shi ne suke cewa unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaka wa ɗan uwanka sawa'un shi ne yayi zalunci ko zalunta sa akai, kawai ka taimaka masa. La yas'aluna akhahum hina yandubuhum ila alqitali ala ma qala burhana. Idan ɗaya daga cikin su ya tashi yana a fito a fito a ɗauko makami za a fita yaƙi, za mu yaƙi ƙabila kaza, za mu yaƙi suwa ne, ba wanda zai tsaya na tambaye sa me suka yi mana, ballantana ya nemi jin hujja, kawai zai ɗauki makaminsa ne a fita aje a kama yaƙi. A wancan lokacin mutum zai tsaya wajen kare ɗan uwansa.
Saboda haka ba a tunanin cewa akwai lokaci da ɗan uwa ne zai kashe ɗan uwansa saboda ya samu wani abin duniya. A yau gashi muna cikin wannan ƙarni na 21 ko ƙarni na 15 na hijiriya, gashi muna ganin ɗan uwa ne zai kashe ɗan uwansa. To har ta kai yanzu ‘ya'ya ne za su kashe ubansu saboda su samu wani abin duniya. Ashe kaga mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata, gaskiyar annabcinsa ta ƙara bayyana cewa annabin Allah ne. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk abin da zai faɗa wahayi ne Allah yake masa. Allah da ya san me zai zo, me zai je ya dawo, ya san abin da zai faru, gashi ya ba shi labarin cewa alkiyama ba za ta tashi ba sai an samu zubar da jini na fitar hankali, sai mutane sun koma kamar waɗanda Allah bai ba su hankali ba, har sai ta kai mutum ya kashe ma mahaifinsa. Gashi abin da muke gani. Nabi duk ya ba da labarin irin wannan ashraqus sa'a, a ce mutum ya yi kisa bai san dalilin kisan ba, bai san kuma wanda aka kashe bai san me aka kashe shi ba. La yadri al-qatil fi ma qatal wala al-maqtul mimma qutil. Mai kisan bai san me yasa yayi ba, wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba. Kawai an bashi makami an ce za a je operation, bai san wanda za a je a kashe me yayi, wani laifi yayi ba, wani abu da zai ga maka ga laifin da yayi. Shi ma da aka zo aka auka masa, aka yi masa ta'addanci, bai san wani laifi yayi musu ba. To annabi duk ya faɗi wannan, kuma gashi yau da idan mu muna gani. Kuma wani abu da muke gani, matsalar da an ce ruwan da ya doke ka shine ruwa, amma fa matsala ce wadda ba mu kaɗai ba, akwai wasu ƙasashe da yawa abin da ake rayuwa da ake rayuwa irin ta ce a Syria, a Libya, a Iraki, irin rayuwar da ake kenan. Kashe-kashen wannan da sace-sacen mutane da ainihin fashi da makami da ta'addanci shine abin da yake ta faruwa. Kuma duk musulmi ne ke kashe junansu. Kafin arne ya kashe mutum ɗaya ko kafin wani wanda ba musulmi ya kashe musulmi ya kashe nawa. Muna ganin abin da yake faruwa. Duk waɗanda suke kawo hare-hare suna satar jama'a, suna da mutane ne wanda suke cewa la ilaha illa, wasu ba haka suna Allahu akbar suna kabarbari. Ai magana sunan su musulmi ne, sunayensu duk na musulmi, duk sunayen da muke da su Muhammadu, Ahmad, Ibrahim, su ma duk sunayensu kenan. Amma kuma za su ɗau ɗan uwansu musulmi, har ma ɗan ɗan uwansu da jini, bayan ma ƴan uwantaka ta addinin ma har a ƴan uwantaka ma ta jini. Waɗannan fitintunu duk sun taso ai daga inda suka taso, tun ana yi wa na waje har aka dawo na ciki ake yi wa. To ashe kaga dole mu koma ga Allah subhanahu wata'ala, dole mu sadu da mu miƙa wuya gare shi, mu nemi gyara kurakuranmu, kuma mu nemi Allah ya kawo mana ɗauki. Duk wata dabara taka ita kaɗai ba za ta iya fidda mutane daga cikin irin wannan bala'i ba, sai ka haɗa da neman taimakon Allah. Mu musulmi muna da wannan yaƙinin kuma muna da wannan imanin cewa la haula wala quwwata illa billah. Duk musulmi ya yarda da la haula wala quwwata illa billah. Abinda wannan kalma take cewa babu wata dabara taka ko wani ƙarfi naka sai tare da Allah. Saboda haka muna kira ga hukumomi da waɗanda abin ya shafa, duk wani abu da za su yi to su sa Allah a ciki, su sa tsaya wajen neman taimakon Allah. Kada a riƙa cika baki, a riƙa cewa ba da daɗewa ba za mu kawo ƙarshen wannan matsala, wannan matsala kawai mun fi ƙarfi, za mu yi kaza, za mu yi kaza. A'a, a riƙa sa Allah a ciki, a riƙa neman taimakonsa, amma ƙarfinmu dabararmu ba zai yi mana ba. Mu nemi taimakon Allah kuma mu tsarkake zuciyarmu. Allah kuma yana tare da duk wanda zai neme shi. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni in an samu ku, haka ya ce. Amma mu koma gare shi, mu ma mu ansa kiransa in muna so ya ansa namu kiran. Wal yastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun, haka Allah ce. Yace idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, idan bayina suka tambaye ka game da ni to kusa nake. Ujibu da'watad da'i idza da'an, zan ansa addu'ar mai addu'a in ya roƙe ni.
Amma sai ya ce sharaɗi falyastajibu li, to ni ma su ansa nawa kiran. Haka wajibi mu ansa wa Allah kiransa. Kiran Allah shine mu yi abin da ya ce mu yi, mu bar abin da ya ce mu bari. Mu daina ɗaurewa laifuffuka gindi, mu daina ɗaure goyon bayan laifuffuka, mu yaƙi laifuffuka, mu yaƙi alfasha da munkari a cikinmu. Wasu abubuwan da Allah yake mana rangwame saboda a kansu, saboda abin da ake yi na yaƙin alfasha da munkari. Abin da ake yi na yaƙin alfasha da munkari da miyagun ɗabi'u da miyagun halaye da ake yi, Allah yakan lallafa wa al'umma. Shi yasa muke ƙara jinjina ga dukkan waɗanda suka tsaya akan umarni da kyakkyawan abu da hana mummuna. Yanzu hatta hisba da muke gani da irin ayyukan da suke yi, wallahi wasu abubuwan Allah yana yi mana rangwame ne a nan jihar mu ta Kano saboda wannan aikin hisba ɗin. Duk yadda muke ga abin bai kai yadda ake so ya kai ba, to wallahi ya fi abubuwa da yawa, ya fi gurare da yawa da su ba su da irin wannan. Al'amur bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yana daga cikin abubuwan da suke kare mutane daga azabar Allah mai gamewa irin wannan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ko dai ku yi umarni da kyakkyawan abu ku hana mummuna, ko Allah ya saukar da azabar da za ta haɗa kowa da kowa. To wannan ɗan tsayawa a hana wannan, a hana wannan, a hana wannan, abin da zai hannu akwai watakila wani abin da ya fi ƙarfinsu ba za su iya hana shi ba. To ɗan abin da za su iya ɗin nan wannan da suke yi, babu shakka ni a gurina yana daga cikin abin da ya sa ma muke samun wani kariya daga Allah. Saboda wajibi hukumomi su tsaya su ƙarfafi irin wannan ƙoƙarin. Kada a rena wannan aikin da ake yi, a tsaya a ƙarfafe shi. Waɗanda suke wannan aikin a ba su kariya, a ba su duk taimakon da ya kamata. Hatta jihohinmu na arewa waɗanda babu hisba, wallahi su samar da hisba. A zanto akwai waɗanda aka tanada masu hana irin dukkan wasu abubuwa da ake na baɗala. Ana ganin wannan ƙananan abubuwa ne. Mata su riƙa tafiya tsirara, yara su riƙa shaye-shaye, abubuwa na rashin kyautawa. Waɗannan hana waɗannan abubuwan da yaɗuwarsu a cikin al'umma ba ƙaramin wato bala'i yake kare mana ba. Saboda haka hatta jihohin da babu wannan yana da kyau su samar da wannan. Kuma jihohin da suke da su, su sa su ƙara ba su goyon baya, domin da wannan ne za mu samu luɗufin Allah. Kuma ni ina ji a raina cewa hatta wannan kwanciyar hankali da zaman lafiya da muke samu a Kano, wala yana da tasiri da waɗannan da suke tsayawa. Yau a can an hana shan giya, yau a ce a can an haɗa wasu masu baɗala, yau a ce ga wasu can masu zaman kansu an tarwatsa su, yau kaza. Wannan ɗan aikin da suke fi hududi istita'atihim, iya iyawarsu, domin ba za ka kallafa mutum abin da ba zai iya ba. Yana daga cikin abin da za a ce ya su wane sun yi kun ƙi hana su. Shi umarni da kyakkyawan abu wanda za ka iya za ka yi, wanda ba za ka iya ba dole sai dai ka haƙura ba. To in wanda za ka iya ɗin kana kai, to sai a yi ba maka a kai. Mu talakawan da za su iya hanawa, to in sun hana mu mu hannu, kuma mu gode musu akan wannan. Wasu elite can manya waɗanda ba ka iya taɓo su, ba ka iya ba, shikenan. Lama Allah baya kallafa maka abin da ya fi ƙarfinka. Sai a ce shikenan tunda ba za su iya hana manya ba, mu ma ƙananan su daina hana mu. Wannan ba daidai ba ne, ba tunani ba ne mai kyau. Fa in lam yusibha wabilun fatal. Ku yi abin da za ku iya. Shi abin da musulunci yake buƙata shine ka kawar da barna duka in za ka iya, in ba za ka iya ba ka rage ta. Wato tahsilul masalih wa takmiluha wa izalatul mafasid wa taqliluha. Maslaha inda take a same ta, a same ta kuma cikakkiya in za a iya, in ba za a iya ba dai a samu koya abin da ya samu. Ita kuma barna in za a iya kawar da ita duka a kawar, in ba za a iya ba to a rage. To in ya zanto iya abin da za su iya yi shine wannan, wanda suke na ƙasan za su iya musu tsawa, za su iya hana su, to mu tsaya mu taimaka musu akan wannan. Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da zai ba mu tsaro. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ko ina. Allah ya kawo mana zaman lafiya, ya kaɗe mana waɗannan fitintunu. Ubangiji ya zaunar da ƙasar mu lafiya kuma ya ba mu shugabanni masu adalci.
To amin.